Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwa masu bibiyan wannan tasha mai albarka, a wannan shiri da muke gabatar da bayani akan mashahid, ma'ana abubuwan da su kasance ranar alkiyama. In ba a manta ba, muna bayani game da hisabi da wasu ka'idoji da malamai suka ciro a cikin Alkur'ani. Mun yi bayanin ka'idoji guda biyar. Ka'ida ta shida shine cewa a ranar alkiyama a wajen hisabi Allah ta'ala zai yi hisabi ga bayi bayan an tsayar musu da shaidu. Bayan an tsayar musu da shaidu, Allah tabaraka wa ta'ala ya mana bayani a cikin Alkur'ani shaidu da za su tsaya domin yin shaida ga mutane a gaban Allah a ranar hisabi, a ranar lahira. Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa a cikin Alkur'ani: wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan istufiduna fi. Babu wani aiki da za ku yi face muna yin shaida akan ku yayin da kuke aikata wannan aiki. Saboda haka Allah shaida ne akan aikin bayinsa, sannan ya kuma tsayar da wasu shaidun. Allah ya ce: yawma yab'athuhumullahu jami'an fayunabbi'uhum bima amilu ahsahu Allahu wa nasu. Babban shaida shine Allah tabaraka wa ta'ala wanda yake ƙididdige ayyukan bayi. Ko da bayi sun manta a ranar alkiyama, to Allah zai bijar musu da wannan ayyuka baki ɗaya, domin Allah mai yin shaida ne a kansu. Sannan kuma bayan shaida ta Ubangiji akwai kuma shaida ta ragowar masu yin shaida. Allah ta'ala ke cewa: inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Lalle mu za mu taimaki bayinmu mummunai a rayuwar duniya, za mu taimaki bayinmu, wato manzanninmu, a rayuwar duniya da masu imani, sannan kuma za mu taimake su mu ba su nasara a ranar da za mu tsaida ainihin shaidu. Shine Allah ta'ala ya bayyana waɗannan shaidu da za su yi shaida ga mutane, shaidu daban-daban, tun daga kan mala'iku zuwa kan wato gaban mutum na jikinsa baki ɗaya za su yi shaida akan ayyukan da ya aikata. Wannan yana cikin abin da zai kasance a ranar da za a yi hisabi. Ƙa'ida ta ainihin wato a gaba, bayan waɗannan shaidu da Allah tabaraka wa ta'ala zai bijirar, shaida ta kansa shi subhanahu wa ta'ala, shaida ta mala'iku, shaida ta manzanni, shaida ta gaban mutum baki ɗaya wanda za su yi masa shaida. Sannan kuma bayan an gama tsayi da shaida akan bayi, a ƙarshe kowane bawa zai tabbatar da shaida ga kansa shi kansa, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi bayani kamar hadisin da muka karanta a baya. Allah zai tsayar da bawa ya lissafo masa kurakuransa. Bawa zai yadda ya yi wa kansa shaida cewa eh Ubangiji, na yi waɗannan kurakurai. Sai Allah ya ce to je ka, an yafe maka. Bawa zai yi wa kansa shaida a bisa abin da ya aikata. To sannan bayan waɗannan ƙa'idoji, Allah tabaraka wa ta'ala farko waɗanda za a tsaida domin hisabi su ne manzannin Allah. Su ne farko a jerin waɗanda za a fara yi wa tambaya, kamar yadda Allah ya ba da labari: falanas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Za mu tambayi waɗanda aka aiko musu da manzanni, kuma za mu tambayi manzanni a ranar alkiyama. Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana a cikin Alkur'ani ya ce: yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka antal allam innaka anta allamul ghuyub. Allah zai tsaye da manzanni ya ce: madha ujibtum, da me aka amsa muku saƙon da na aike ku da shi? Bayi, wato manzannin Allah, za su ce: la ilma lana, ya Ubangiji, kai ne masanin abin da ba mu sani ba. Abin da muka je wa mutanenmu da su, ya Ubangiji, ka sani, kuma ka san irin amsar da suka ba mu. Innaka anta allamul ghuyub, domin kai ya Allah masani ne na abin da yake fake. Ma'ana za su sallama Ubangiji cewa ya Allah, mun isar da saƙonni da ka aike mu da shi, kuma ya Allah kai shaida ne, ma'ana ka san abin da ya gudana tsakaninmu da mutanen da ka aike mu zuwa gare su. Saboda haka ya Ubangiji, abin da muka isar ka sani ya Allah, cewa mun isar abin da ka aike mu da shi zuwa ga bayinka. Sannan Allah zai tambayi wasu daga cikin manzanni kamar Annabi Isa alaihi salam, wanda wasu mutane suka riƙe shi a matsayin abin bautarsu a duniya. Allah zai tsaye da Annabi Isa a ranar alkiyama ya yi masa tambaya. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryam a anta qulta lin nasi ittakhiduni wa ummi ilahayn min dunillah. Ya kai Isa dan Maryam, A anta qulta lin nasi, kai ka gaya wa mutane a duniya cewa ittakhiduni wa ummi ilahain min dunillah, ku riƙe ni ni da mahaifiyata abin bauta kuma bayan Allah? Allah zai tambaye shi. Sannan Annabi Isa alaihi salam zai ba da amsa ya ce subhanak, ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq, bai dace ba in faɗi abin da bani da hakki, ma'ana ba ni na faɗa ba ya Ubangiji, domin ba hakki na ba ne, hakki na bauta hakkinka ne kai ɗaya ya Ubangiji. Ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ya'budu Allah rabbi wa rabbakum, abin da na gaya musu shine abin da ka hore ni ka umarce ni, shine ku bautawa Allah wanda shine Ubangiji na shine Ubangijinku, shine abin da na gaya musu. Allah zai tambayi Annabi Isa alaihi salam a ranar alkiyama yayin hisabi cewa shine ya ce a bauta masa, zai barranta daga waɗanda suka bauta masa. Za a tambayi Annabi Nuhu alaihi salam a ce hal ballagt, ka isar da saƙon da na aike ka zuwa ga mutanenka? Zai ce na'am rab, eh ya Ubangiji na isar da saƙo. Amma mutanen Annabi Nuhu alaihi salam za su yi inkari, mana za su Musa su ce a'a, ma ja'ana min bashirin wala nadhir, mu fa mu taɓa jin labari ba na wani mai gargaɗi ko mai bishara. Imam al-Bukhari ya fidda hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya je Nuhu wa ummatuhu, Annabi Nuhu alaihi salam zai zo da al'ummarsa ranar alkiyama. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce da Annabi Nuhu alaihi salam hal ballagt, ka isar da saƙona? Fa yaqulu na'am ay rabb, ya ce ya Ubangiji na isar da saƙonka. Fa yaqulu li ummatihi hal ballagakum, sai Allah ya tambayi al'ummarsa shin Annabi Nuhu ya isar muku da saƙona? Fa yaquluna la ma ja'ana min nabiyyin, mu ba mu san wani annabi ba, bai zo mana ba. Fa yaqulu li Nuh man yashhadu laka, sai Allah ya ce wa Annabi Nuhu wane ne zai ma shaida cewa ka isar da saƙona? Fa yaqulu Muhammadun wa ummatu, sai ya ce Annabi Muhammad da al'ummarsa. Shine faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'ala an-nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi shaida akan al'ummarsa, sannan al'ummarsa za ta yi shaida akan raguwar al'ummomi, domin Allah ya ba mu labari a cikin Alkur'ani inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka min qabli an ya'tiyahum azabun alim. Allah ya ba mu labarin Annabi Nuhu cewa ya je wa mutanensa da saƙo, kuma ma ga abin da ya faru tsakaninsa da mutanensa. Saboda haka al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama za ta yi shaida ga dukkan annabawa cewa sun isar da saƙon Ubangiji, saboda mai Allah ya yi wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ba da labarin yadda wato annabawa suka isar da saƙonni zuwa ga mutanensu. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi hisabi ga dukkan manzanni, kuma dukkan manzanni za su nemi shaida ta al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, domin ita ce al'ummar da za ta yi shaida gare su cewa sun isar da saƙonnin Ubangiji kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani. Sannan a cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, cikin al'ummomi na annabawa baki ɗaya, al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ita ce farkon wacce za a yi wa hisabi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana hadisin da yake cewa nahnu akhirul umam, mu ne ƙarshe cikin al'ummomi da Allah ya halitta a bayan duniya. Wa awwalu man yuhasab, mu ne farkon wanda za a yi wa hisabi. Yuqal, za a ce da mu a ranar alkiyama, aina al'umma al'ummiyya, ina al'umma wacce take an aiko mata da annabin da baya rubutu baya karatu. Aina al'ummatu al'ummiyya nabiyuha, ina al'ummar da annabinta wato bai kasance yana karatu ko rubutu ba. Fa nahnu al-akhiruna al-awwaluna, ya ce mu ne ƙarshen zuwa a duniya, mu ne farkon wanda za a yi wa hisabi a ranar alkiyama. Imam al-Bukhari da Muslim sun fidda hadisi daga hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa nahnu al-akhiruna wa nahnu as-sabiquna yawm al-qiyama, mu ne ƙarshe a zuwa duniya, amma mu ne na farko a hisabi a ranar alkiyama. Bai da anna kulla ummatin utiyat alkitaba min qablina, duk da cewa waɗancan al'ummomi an ba su littafi kafin mu a ba mu littafi, wa utina min ba'dihim, an ba mu littafi bayan su. Thumma hadha al-yawm Sai ya ce sannan wannan rana, ma'ana ranar Juma'a, allazi katabahu Allahu alaina hadana Allahu la, Allah ya shiryar da mu zuwa gare ta, ita ce rana mafificiya. Sai Allah ya datar da mu ne na ƙarshe a zuwa, amma mu ne na farko a ranar alkiyama. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Saboda haka wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce farkon al'umma da za a yi wa hisabi. Sannan kuma za a tambayi wannan al'umma al'amura da ya shafe ta, ma'ana duk abin da ya shafi rayuwar kowane ɗaya daga cikin mutanen wannan al'umma sai Allah ya tambaye su. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa wala tus'alunna amma kuntum ta'malun, ma'ana ku mutane za a tambaye ku duk abin da kuka kasance kun aikata a duniya. Ma'ana hisabi a gobe alkiyama zai kasance ne cikin dukkan abin da mutum ya aikata. Idan an ce duka, ma'ana tun daga rayuwarsa lokacin da ya balaga har zuwa mutuwarsa za a yi masa hisabi akan wannan rayuwa. Abin da ya aikata za a tambaye shi. Shi yasa Allah yake cewa fa rabbika lanas'alannahum ajma'ina amma kanu ya'malun. Ubangiji ya rantse game da zatinsa cewa za a tambayi bayi baki ɗaya game da abin da suka kasance suna aikatawa, abin da ya shafi bauta tsantsa, wato tauhidi, ko akasin haka abin da ya shafi ibada, abin da ya shafi mu'amala, abin da ya shafi dukkanin al'amura, kai hatta abin da bawa ya zantar a duniya na maganganunsa za a yi masa hisabi a gobe kiyama, kamar yadda za mu gani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labari a cikin Alkur'ani, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari a cikin hadisai. Manzon Allah ya ce la tazula qadama abdin yawm al-qiyama hatta yus'ala an arba. Kafar bawa a gaban Allah gobe kiyama ba za ta ɗaga ba, ma bawa ba zai motsa ba har sai an tambaye shi game da al'amura guda huɗu. Sai ce an umrihi fi ma afna, duk rayuwarsa sai an tambaye shi akan me ya tafiyar da ita. Wa an shababi fi ma abla, sannan a cikin rayuwar kuma a keɓe lokacin samartaka cewa a cikin me ya tafiyar da ita. Wa an ilmihi fi ma amila bihi, ilimin da Allah ya bashi me yayi da shi. Wa an malihi min aina iktasabahu wa fi ma anfaqa, za a tambaye shi dukiyar da ya samu a duniya, ta yaya ya same ta, kuma ta ina ya ciyar da ita, ya tafiyar da ita. Dukkan wannan baki ɗaya na rayuwar bawa, an umrihi, baki ɗaya rayuwarsa daga alif har zuwa ya, daga farko har zuwa ƙarshe sai an tambaye shi. Za mu dakata anan saboda lokacin, insha Allah ta'ala. A darasi na gaba sai mu ɗora game da abin da ya shafi hisabi. Za mu kawo ayoyin Ƙur'ani da Allah yake yi mana bayani game da yadda za a yi wasu bayi hisabi, da kuma hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu dacewa, Allah ya yafe mana kurakuranmu. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Wassalamu alaikum.